بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وجاهدوا إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa al'umman musulmi mazauna wannan gari na Kwadam, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci tun daga mai martaba hakimin wannan gari da dukkan al'umma maza da mata, yara da manya da dattijai gaba ɗaya da muka haɗu a ƙofar wannan fada kuma a cikin wannan masallaci. Ina muku fatan alheri. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta daga wuta a cikin wannan wata. Allah ya sa mu daga cikin waɗanda za su shiga ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani. Allah ya sa mu gama da duniya gaba ɗaya lafiya. Abin da ya tara mu a wannan masallaci a matsayin karo na farko, kamar yadda mai martaba hakimi ya faɗa, lalle muna wucewa ta nan muga ana ta hidimar tattasai da tumatiri.
Nake cewa kai, mutanen wannan gari da himma suke, kusan su suke ciyar da mu tumatirin ƙasar nan baki ɗaya. Ko zuwa zan nima ne gona a garin nan ne in dinga noman tumatiri. Kullum na wuce sai ga an cika makil, wata ran ma saboda cika ana kasuwanci ratsewa muke yi sai da aka yi bypass. Duk garin da kaga an yi bypass to babbar kasuwa ce, saboda in an cika ana hidima, kai bako da zaka wuce sai a yi maka hanyar da zaka ratse ta baya. To kaga ashe garin nan mai masu arziki ne ku, kuna da arzikin tumatiri da tattasai da albasa da sauran kayayyakin marmari da kayan miya. Muna fata Allah ya sa muku albarka a cikin wannan hidima da wannan sana'a da kuke yi. Abin da ya kawo mu wannan gari, na gaya mai martaba, abubuwa ne guda uku. Na farko, sada zumunta ta addinin Musulunci, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, muminai duka ‘yan uwan juna ne. To an ce wannan ɗan uwanka ne, kaga akwai buƙatar ma ka san inda yake, ka san halin da yake ciki, ka san buƙatarsa, ka san me za ka kai masa na gudunmawa ko na taimako ko na agajin gaggawa. To tunda ‘yan uwantaka a Musulunci jigo ne na imani, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wa fi riwayatin min alkhairi. Ɗayanku imaninsa ba zai cika ba har sai ya soma ɗan uwansa irin abin da yake soma kansa. Sai wata ruwayan ta ce na alkhairi fa. Duk abin da kake so ya same ka na alkhairi, ka yi fatan Allah ya sa ɗan uwanka ma ya samu irin wannan. A wani gurin ya ce almuslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmin ƙwarai shine wanda ‘yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga sharrin bakinsa da sharrin hannunsa. Baya amfani da bakinsa ya cutar da wasu, baya amfani da hannunsa ya cutar da wasu. Ya ce almu'minu man aminahu nasu fi dima'ihim wa amwalihim. Sannan muminin gaskiya shine wanda sauran muminai suka aminta ta ɓangaren jininsu da dukiyarsu, ba su da tsoro game da shi. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Mai ƙaura, mai balaguro shine wanda ya ƙaurace ma abin da Allah ya hana. Wannan shine na ɗaya. Na biyu, domin harkar wa'azi da karantarwa da faɗakarwa aiki ne da yake buƙatar a yi shi kullum. Kamar yadda muke buƙatar ci da sha, to haka muke buƙatar mu ji wa'azi. Har ma buƙatar mu zuwa ga jin wa'azi ta fi buƙatar mu zuwa ga abin da za mu ci da abin da za mu sha. Don haka malamai suka ce ɗan adam iri huɗu ne. Ɗan adam iri huɗu ne. Na farko, akwai wanda matsayinsa a gurinka kamar matsayin numfashi ne. Duk wani motsi sai ka neme shi. Ka san duk motsi sai an yi numfashi. To akwai wanda dangane da kai alaƙa ku da shi kama alaƙa ce ta numfashi. Daka ko da yaushe sai ka ji yana kusa da kai. Na biyu, akwai wanda alaƙarka da shi kama alaƙa abinci ne da abin sha. Ba a neman sa sai in ana jin yunwa. Saboda haka da an ci an ƙoshi, to shikenan kowa sai ya kama gabansa. To akwai alaƙar da take ta biyu kenan. Alaƙa ta uku kama alaƙar magani ne. Wato ka san magani ba a neman sa sai da cuta. Idan babu cuta to ba ruwanka da likita, ba ma ka fata Allah ya kawo ranar likita. Kamar yadda aka ce wata rana hukumar kashe gobara ta ziyarci daga cikin sarakunan musulmi da aka yi a ƙasar nan, sai ce ku me an ranarku? Suka ce ranarmu in gobara ta tashi mu je mu kashe. Ce to Allah kada ya gwada mana ranarku. Ya ce ba ku da rana, kada Allah shi gwada mana ranarku. In dai har sai gobara ta tashi za a ga aikinku, to kada Allah ya sa ku a ga ranar aikinku, ku je ku yi ta shan albashi kawai. To akwai mutum na uku, shi kuma kamar cuta ne. Na huɗu, shi kuma kamar cuta ne. Kaga ba mai neman cuta, ba ko mai fatan cuta ta zo ta same shi. Shine wanda da ka gan shi sai kai gaba shi ya yamma, ko kai kudu shi ya arewa, ko kai sama shi ya ƙasa. Saran musharriqatan wa sirtu mugarriban, shattana baina musharriqin wa mugarribi. Ice ta yi yamma ni kuma na yi gabas, Kaga ba za mu taɓa haɗuwa ba kenan. To abin da zai cuce ka kullum, abin da kake fata ya zama tsakaninku da shi kenan. To muna fata Allah ya sa wannan haɗuwa tamu ta zama alkhairi ga musulunci da musulmi da mutanen wannan gari, kuma Allah ya sa ta zama ƙarin imaninmu da darajarmu da mutuncinmu da matsayinmu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku kuma shine mu yi wa junanmu addu'a da fatan alheri, domin a cikin wannan halitta ko wannan bayi na Allah, kowa akwai matsayi da daraja da ƙima da Allah ya masa, wanda wani yana nan a ɓoye, wataƙila ma bai samu gurin zama ba, amma matsayinsa a wajen Allah da zai ce duk wanda suke masallacin nan Allah kai musu gafara, da Allah ya saurare shi ya yi gafarar. Rubba rajulun ash'asa a gabara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarrahu. Manzo Allah ya ce da yawa akwai wani mutum ash'asa a gabara, zaka ga yayi butu butu yayi kura, in ya zo ƙofar gidanka ce ka da Allah tashi ka bata min fentin gida, saboda kyamarsa da ake. Amma law aqsama ala Allah, da zai ce Allah na rantse sai kawa duk mutanen gurin nan gafara, Allah ba zai bashi ya kafara ba, duk sai yayi gafara. Da kun ga ashe kenan bai kamata ka rena mutum ba. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, na yi wa ɗan adam daraja, na bashi mutunci. To kai ma ka mutunta shi. Allah da ya halicce shi ma yana ganin sa da mutunci, to kai ma ka mutunta shi. Sannan mu godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mana manya-manyan ni'imomi guda huɗu. Ni'ima ta farko da ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, haƙiƙa manzo ya zo muku, min anfusikum, daga cikinku yake, ko min anfasikum, mafi tsadakku mafi darajarku. Harisun alaikum, laqad ja'akum rasulun azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai ba ku wahala baya son sa, baya son ku shiga kunci ko ku shiga wahala ko ku shiga damuwa ko ku shiga takura ko ku nakasa ko ku shiga wuta. Manzon Allah ya ce kwatankwaci na da ku kamar wani ƙwaro ne da muke kiransa faɗa wuta. Shi wannan ƙwaro ba mu san wace irin halitta Allah ya masa ba, in dai zai hango haske to sai ya shiga ciki. Saboda haka in wuta ta kama sai su ta zuwa suna ta faɗawa, kuma na baya na gaban ya faɗa balle ya gaya wa na bayan cewa akwai hatsari. Saboda haka kullum faɗawa suke ta yi, har yanzu ba a samu wanda ya faɗa ya fito ba, balle ya tara 'yan uwansa ya musu wa'azi cewa a daina faɗawa wuta. To manzo Allah ya ce kwatankwaci na da ku kamar kwatankwacin wannan ƙwaro ne, kun hango hasken wuta kun tashi da gudu kun ruga, ni kuma na ci kwala kuna rirriƙe ku, kuna ja ina ja, kuna ja sai kun yi wuta, ni kuma ina jan ku sai kun yi aljanna. Yace to haka muke ni da ku, in na yi nasara na janye ku sai ku gan ku aljanna, in kun fincike kuma shikenan sai a tafi wuta. Yasa ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta 'yan aljanna ne, kowa ɗan aljanna ne, sai wanda aka ce ma ga aljanna ya ce a ni ba na so. In ka ga baka shiga aljanna ba kai ka ce Allah to aljanna nan ba na so. Sai sahabbai suka ce wa man ya aba ya Rasulallah, wa za a ce masa ga aljanna ya ce baya so? Ya ce man ata'ani dakhala aljanna, wanda na ce ayi yayi zai shiga aljanna, wanda na ce a bari ya bari zai shiga aljanna. Wa man asani, wanda na ce ayi ya ƙi, na ce a bari ya ƙi bari, to shi ya zaɓi wuta. Yasa ce iza amartukum bi shay'in fa'atu minhu mastata'tum, idan na ce ayi ku tashi ku yi gwargwadon ikonku. A wajen yi sai aka ce gwargwadon iko, saboda abubuwan da aka ce a yin suna da yawa, ba komai za ka iya ba, to amma ɗebi gwargwadon iko. Wa iza nahaitukum an shay'in, idan na ce a bar kaza fajtanibu, to ku bar shi gaba ɗaya. Shi bari ba gwargwadon iko, da wanda ya sha giya kwalba ɗaya, da wanda ya sha katan ɗaya, da wanda ya sha ludayi ɗaya, da wanda ya sha cokali ɗaya, da wanda ya saka tsinke a ciki ya lashe, duk sun sha giya. Saboda haka shi sako ba a cewa a bar shi daidai gwargwado, duka ake barinsa saboda ba shi da yawa. Kuma in ka bar shi ba za ka cutu ba. In baka sha giya ba sai ka sha lemo ba, akwai kwatankwacinsa. In baka ci alade ba, gasa ga kaza.
Uwar daɗi, ka gani Bahaushe ya iya cin kaza. Don me sai ka ci wancan ungulu, ko ka ci shirwa, ko ka ci abin alade? Ga abu masu daɗi waɗanda suka fi shi. Wa lahmi tayrin mimma yashtahun. Allah ce da naman tsuntsaye irin abin da suke sha'awa. Su kazan nan duk tsuntsaye ne, su tantabara ɗin nan, su agwagwa ɗin nan, su zabo ɗin nan, su jimina ɗin nan, su ɗawisun nan. Wani ma bai taɓa cin ɗawisu ba. To kaga ashe kenan Allah ta'ala abin da ya halatta mana ya fi yawa akan abin da Allah ya haramta mana. Da haka shi haram ana iya barinsa, kuma ba abin da za ka ragu, ba za ka cutu ba, ba za ka rame ba. Don ka daina cin haram, ka daina shan haram, ba abin da zai rage maka a rayuwarka, sai ma ka ƙara lafiya, ka ƙara ƙarko, ka ƙara inganci, kuma ka ƙara zama abin soyuwa a wajen Allah. To wannan shine martaba ta farko da za mu gode wa Allah. Laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haƙiƙa Allah yayi baiwa akan muminai lokacin da ya aiko musu manzo daga cikinsu, yana karanta musu ayoyin Allah, yana sanar da su hikima da wannan littafi. Kafin zuwansa kuna cikin ɓata bayyananne. Na biyu da Allah ya ba mu Alƙur'ani. Wannan Ƙur'ani da kuke gani babbar daraja ce Allah ya mana. Duk cikin littattafan da Allah ya saukar ba mai darajar Ƙur'ani. Wannan Ƙur'ani yana da ayoyi 6,214 in ka ɗauko Warshu, ko 6,236 in ka ɗauko Hafsu, saboda bambancin wajen ɗigawar. Ba wai ayoyin ne suka ƙaru ba, wani sai ya ɗiga waƙafi a gurin, wani sai ya ɗiga aya. Nan ne yasa aka samu wannan 6,000 da maitan da 14, 6,000 da maitan da 36. Yana da surori 114. An saukar da shi a tsawon shekara 23. Duk abin da ke cikinsa na labari gaskiya ne, karanta. Duk abin da ke cikinsa na hukunci adalci ne, aikata. Da haka wannan Ƙur'ani martaba ne a gare mu. Sannan na uku da Allah ya mu a cikin al'umman annabi. Wannan al'umma mai daraja da an yi ka can zamanin Adawa da Samudawa can, da yanzu kana cikin rami an halakar da kai. Amma sai Allah ya mu a cikin al'umman annabi, wanda Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijal linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance mafi alkhairin al'ummatai wanda aka fidda ku dan mutane, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, kuma kuna yin imani da Allah. Walau amana ahadul kitabi lakana khairan lahum. Su ma Yahudu da Nasara da sun ba annabi, to da su ma zai musu alheri duniya da lahira. To kun ga wannan daraja ce ita ma da za mu gode wa Allah. Sannan abu na huɗu da Allah ya yi mu wato masu lafiya. Lafiyan nan da kuke gani jari ce babba. Ana cewa zama lafiya ya fi me? Ya fi zama ɗan sarki. Domin ba ka da lafiya, duk abin da ka mallaka na kuɗi ko na sarauta za ka iya ba da su domin a baka lafiya. Ashe lafiya godiya za mu wa Allah da ya zama lafiyan nan ba sai da ita ake a kasuwa ba, balle a ce ka kasa siye. Sai ka ga ɗa da lafiya, uba ba lafiya, mai mulki ba lafiya, talaka da lafiya, mace ba lafiya, miji da lafiya. Sannan babban godiyar da muke wa Allah da ya mu musulmi gaba ɗaya. Don musuluncin nan, Alƙur'ani ya gaya mana ɗa yakan samu uba ya rasa, ko uba ya samu ɗa ya rasa, ko miji ya samu mace ta rasa, ko mace ta samu miji ya rasa, ko da miji da mata su rasa, ko da miji da mata su samu. Duk misalan nan yana nan a cikin Alƙur'ani izu 60. Allah ya gaya mana Fir'auna da matarsa Asiyatu bintu Mazahim. Waye musulmi a ciki? Asiya bintu Mazahim matar Fir'auna musulma ce. Shi ko Fir'auna kangararre ne. Kun ga Allah ya ba matar, a nan mijin bai samu ba. In muka ɗauko Annabi Nuhu wanda ya shekara 50,000 yana wa'azi, amma fa ma amana ma'ahu illa qalil. Daga cikin wanda ba su yadda da shi ba akwai matarsa. Kun ga a nan an samu miji nagartacce, matarsa ba musulma ba. Sannan an samu Abu Lahabin da matarsa Ummu Jamilin, ba su azurta da musulunci ba, tare da cewa Abu Lahabin in ka kalli matsayinsa Ta ɓangaren jini da nasaba, in ka kalli Ummu Jamil ta ɓangaren jini da nasaba, waɗannan mutanen guda biyu, inda a ce musulunci karɓa ake a ba wani, to da sun cancanci a karɓa a basu. Amma da yake Allah ke bayarwa, Abu Lahabin ɗin nan ɗan Abdulmuttalabi ne, ɗan Abdulmuttalabi ne. Abdulmuttalabi kuma shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka matsayinsa kamar ammi yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wan mahaifin manzon Allah ne. Don haka Banu Hashim ne, ahlul baiti ne. Amma da ya ƙi bin manzon Allah, sai Allah ya tsine masa albarka. Kun ga ashe kenan, wato komai nasabarka, komai darajarka, in baka bi Allah ba kayi asara. Haka nan Ummu Jamilin, ita kuma daga Banu Umayya ta fito. Dama masu daraja a cikin Ƙuraishawa daga Banu Hashim sai Banu Umayya, saboda duk suna haɗewa ne akan Abdumanaf, wanda Abdumanaf shi ya haifi Abdushams, shi ya haifi kuma Hashim, Hashim kuma shi ya haifi Abdulmuttalabi. Abdulmuttalabi shi yake da 'ya'ya maza 12 da 'ya'ya mata shida. A cikinsu ne aka sami mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga ashe kenan za a iya samun ka ta ɓangaren nasaba kana da daraja, amma in baka bi annabi ba sai darajar ta rushe. Man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Wanda duk wato aikinsa bai tseratar da shi ba, nasabarsa kadai ba za ta tseratar da shi ko ta fitar da shi ba. Kun ga ashe kenan wannan yana nuna mana cewa mu riƙe musuluncinmu da kyau, shine darajarmu, shine ƙimarmu, shine mutuncinmu. Mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ciki da waje, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zahiri da baɗini, mu bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aƙidanmu da ibadanmu da mu'amalanmu da zamantakewanmu da halayenmu baki ɗaya. In muka yi haka mun tsira duniya da lahira. Abinda bayin Allah waɗanda suka shirya wannan wato muhadara suka fitar shine gudunmawar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a musulunci, wanda ina ga watakila dalilin da yasa suka ga haka, sun ga ku mahimmata ne, masu himma ne, manoma ne ku, jajirtattu ne ku a harkar noman tumatiri. Kuna ciyar da Najeriya sama da mutum miliyan 160 duk da tumatirinku suke miya. To kun ga idan aka ziga ku ɓangaren irin gudunmuwar da sahabbai suka bayar, to kun gan kuka zabura, kuka hada da noman tumatiri, kuka hada da himma wajen taimakon addini, nan gaba sai kowa ya zo Kwadam ya koyi karatu, ya zo Kwadam ya koyi ilimi. Sai an samu ɗan Kwadam ko ina ka shiga, za ka samu likita ɗan Kwadam, za ka samu injiniya ɗan Kwadam, za ka samu kowane ɓangare da shehinnai da waliyai da manyan mutane, duk za ka samu daga yankin Kwadam suka fito, saboda sun jajirtattu, sun bi tafarki irin na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To abin da za mu yi a gurguje, Sheikh Ali Ibrahim ya ɗauko mana bayani wanda da ya samu lokaci za mu sha karatu mai tarin yawa a cikin bayanan da ya tsara. Amma a gurguje za mu kasa abin uku. Na ɗaya, suwaye sahabbai? Na biyu, ya sahabbai suka rayu da annabi? Sannan wane irin gudunmawa za mu bayar mai koyi da sahabbai? Abin da ake kira sahabi a gurguje a taƙaice shine aboki. Ko a Hausa ana cewa wannan sahibina ne. Ko in ka ce sahibinka, me kake nufi? Abokinka. Sai dai abota kamar ɗauka shina tana da sharaɗi guda huɗu. Akwai sadaƙa, akwai amana. Sadaƙa da amana waɗannan, akwai kuma hulɗa. Hulɗa ta haɗa ka da mutum, zai iya zama abokinka na kasuwanci, ko abokinka na siye da siyarwa, ko abokinka na gari, ko abokinka na sana'a, ko school mate, a ce a makaranta muka haɗu, ko a ce kaza. Duk wannan abota ce, amma tana da iyaka, tana da lokaci. Sannan akwai abokinka amintaccenka, wanda rayuwarka tana da alaƙa da shi, shi ma rayuwarsa tana da alaƙa da kai. Ba kwa waye gari ba ku buga wa juna waya kun ji halin da kuke ciki ba. Wannan ita ce abota ta ƙud da ƙud. Ko Bahaushe yana cewa wannan abokina ne na ƙud da ƙud, ma'ana abokina ne ko da yaushe muna da alaƙa da shi ta zamantakewa da sauransu. To a nan ne ake cewa sadiqi man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani wa yadhkuruni idza ma ghibtu anhu wa arjuhu lina'ibati zamani.
Sadiqi man yazudu sharra anni, abokina shine wanda yake kare min sharri, baya bari sharri ya shafe ni, baya bari a cutar da ni, baya bari a zalunce ni, ko da yaushe zai kawo min gudunmuwa da ɗauki in ya ga za a zalunce ni. To wannan shine aboki na ɗaya. Man yazudu sharra anni wa yarmi bil adawati marramani. Idan ya ga wani yana gaba da ni, ko yana faɗa da ni, ko yana rigima da ni, to zai shiga ya yi gaba da shi, shi ma ya rigima da shi, ko ya mana sulhu. Wa yazkuruni iza ma gibtu anhu. Abokina shine wanda in bana nan zai ta tambaya, kwana biyu lafiya ku ba mu ga wani ba, ina ya shiga, ina ya tafi, lafiyar salau, me yake ciki? Wannan shine aboki. Wa arjuhu lina'ibati zamani. Idan abu ya rikice min, ina neman taimako ko agaji, to zan tafi gidansa in ce, ya kai abokina, ina da buƙata iri kaza, to ko su kenan zai ɗauka ya bani. To wannan shine abota. Daka abota a lugha tana nufin wanda duk ya zauna da wani, ko sun daɗe ko ba su daɗe ba. Amma abota a shari'a sai an samu abubuwa sun zama guda biyu sun zama daidai, sai ya zama aƙidar ku iri ɗaya. Aƙidar ku iri ɗaya da mutum, wato dukkan ku musulmi ne. To wannan shine abota ta farko. Sannan zamani guda ya haɗa ku. Da haka waɗanda za mu yi magana a kansu, iya waɗanda suka karɓi musulunci a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma suka yi zamani da manzon Allah. Sai an samu wannan sharaɗin biyu, sun yi zamani da annabi kuma sun karɓi musulunci a hannunsa. Shine al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar Asqalani a cikin littafinsa mafi girma a duniya wanda ya ba da tarihin sahabbai, shine al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ya ba da tarihin sahabbai 12,000. Babu wani littafi a duniya da ya tattara sunayen sahabbai 12,000 sai shi, saboda littattafan da suka gabace shi ya haɗa guri guda, irin su Usdul Gaba, irin su Al-Isti'ab fi Ma'arifati Ashab, da sauran littattafai da aka wallafa su Ɗabaqat da waye na Ɗabarani, duk ya haɗa su guri guda, ya tantance sahabban, ya jera su akan alphabet. In ya ce alif, to duk masu sunan alif sai ya ƙarar da su. Sai ya ce ba, duk wanda sunansa ya fara da ba sai sun ƙare. In ya ce ta, duk wanda suka fara da ta sai sun ƙare. Haka ya ta tafiya, ya ta tafiya, har sai da ya ƙarar da sahabban gaba ɗaya waɗanda aka sani. Kuma a cikin littafin ya ware mata, su ma matan masu alif, duk wacce ta fara da alif sai ya kawo ta, wacce ta fara da ba ya kawo ta, sai da ya kai har ƙarshen alfabet. Mata ya kawo kusan 2,000 a cikin wannan littafi, wanda su ma sun rayu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To a muƙaddima yana bayanin suwaye sahabbai. Bayan ya kawo ta'arifi daban-daban da aka yi, sai ya zaɓi guda ɗaya wanda zai haɗe dukkan ta'arifin baki ɗaya. Sai ce mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata alal islam. In an tambaye ka waye sahabi, ka ce mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata alal islam. Shikenan. Wasu malamai sun ƙara walau takhallala riddatun alal asahi ko alal mashhuri. Mallaqiyan nabiya, wanda duk suka gamu da annabi, ba wanda ya gaba. Saboda a cikin sahabbai akwai makafi. In ka ce wanda ya ga annabi, kaga kafin da su Abdullahi bin Ummi Maktum. Amma in ka ce mallaqiya, wanda suka haɗu da annabi, kaga har makafi ma sun shigo, wanda su gashi sun yi zamani da annabi amma ba su da ido, ko manyan sahabbai ne. Domin halli Abdullahi bin Ummi Maktum ya zama limami a Madina in zai yi tafiya. Kaga ashe babban mutum ne, kuma a kansa aya ta sauka, abasa wata walla an ja'ahul a'ama. Kaga ashe babban mutum ne, tunda har Qur'ani ya faɗi cewa akwai makaho a cikin sahabbai. An ja'ahul a'ama, domin makaho ya zo. Ashe makafi kuna da daraja a majalisa annabi ma akwai ku makafi. Shi yasa aka ce duk wanda idansa ya liƙe ko idansa ya tafi, ya yi haƙuri ya mai da al'amari ga Allah, Allah zai musanya masa aljanna sakamakon idan nan guda biyu. Akwai wani babban malami a ƙasar Masar yake cewa na gode wa Allah da ya yi ni makaho, saboda duk ɓarnar da ake yi bana gani. Ki duk ɓarnar da ake da tsiraici da yawo zindir duk ba ruwana, ina ta lazumi na, ina zikiri na. Sai dai a ce min malam ana ɓarna, in ce to Allah ya sauke. Ya ce amma ban gani ba. To amma ji alhamdulillah mu ma da yamu masu ido. Kaga za mu gani mu ce a gyara.
Kuma za mu buɗe mushafi mu gani, mu kalla, mu ce ga ayar Qur'ani ta ce, ga hadisi ya ce. Saboda haka alhamdulillah ala kulli halin, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Saboda haka mallakiyan nabiyya, wanda suka haɗu da annabi, mu'minan bihi, yayi imani da annabi. Kaga wal mallakiyan nabiya, duk wanda suka yi zamani su Abu Jahil, su Abu Lahabin, duk sun shiga. Amma da aka ce muminan bihi, kaga duk an kori waccan tawagar, duk gayyar tsiyaccen an kore su, saboda su ba su yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai aka ce wa mata alal Islami, kaga wanda ya ridda ko wanda ya fita da kansa ko wanda ya bar musulunci, shi ma ya fita. Sai aka ce walau takhallala riddatun alal mashhur, shi ma wanda ya riddan idan ya gane kuransa ya dawo, ya tuba, ya dawo musulunci, to darajarsa ta dawo. Domin a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu an samu wasu bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ce ba za su ba da zakka ba, wasu suka ce ba za su yi kaza ba, har aka yaƙo su. To cikin wanda aka yaƙo ɗin akwai waɗanda suka dawo. To tunda sun dawo, darajarsu ta dawo. Wanda ba su dawo ba kuma, to sun tafi da ba su samu wannan daraja ba. To malamai suka ce ta wace hanya ake gane wannan sahabi ne? Akwai hanyoyi guda biyar da za ka yi amfani da su ka gane sahabi. Hanya ta ɗaya, attawatur, abin ya shahara ya game duniya wani sahabi ne, kamar Abubakar, Umar, Usman, Ali. Waɗannan duk komai jahilcinka da rashin karatunka, in dai an ce Abubakar, Umar, Usman, Ali, ka san sahabbai ne, ka san abokan Annabi ne, ka san da Annabi suka rayu. Bil hasani ma hudun nan kowanne surukan Annabi ne, duk su hudun. Domin Allah ya nuna mana ba za su rabu duniya da lahira ba, sai ya haɗa musu surukuta. Waɗannan su hudun, Abubakar, Umar, Usman, Ali, surukan Annabi ne. Kuma surukuta sai Allah ya canza ta iri biyu, bisa auren masa, bisa aura daga gare shi. Duk wata irin surukuta. Kuma ka san mutum baya bashi ka yassa ko ka auri yassa sai akwai zumunci mai ƙarfi da fahimtar juna tsakanin. Saboda haka Abubakar da Umar su suka aurarwa da Annabi, Usman da Ali suka aura daga Annabi. Kaga sun zama surukai na sama da surukai na ƙasa. Saboda haka waɗannan sun haɗe, kowa ya san sahabbai ne, ba shakka, ba musu, ba kokwanto, ba wahami. Na biyu, ana gane sahabi idan ya shahara. Ko da ba a san shi sosai ba, amma in ya shahara ana iya kiransa sahabi. Akwai wani dogon hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ba shi dama ranar alkiyama zai shigar da mutum 70,000 aljanna ba tare da an binciki littafinsu me suka yi ba, bi gairi hisabin wala iqabi. To da jin haka sai wani sahabi ya ɗaga hannu, ana kiransa Ukasha, ya ce ya Rasulallah, roƙa min Allah in zama ɗaya daga cikin 70,000 ɗin nan. Annabi ya ce to kana ciki. Sai wani ma ya ce ni ma ya Rasulallah. Annabi ya ce wannan ya riga ka. Haka za a buɗe ƙofa a ƙarar da wannan. In aka ƙarar da wannan kujera 70,000, su ga su sahabbai sun ga Annabi, sun ji Annabi, sun koya daga Annabi, sun yi makarantar gaban Annabi, sun yi imani, Allah ya ce radiyallahu anhu wa radu anhu, kuma kujerar da ta rage guda 70,000 aka rabe musu, to mu wace kujera za mu hau? To yi sa Annabi ya hikima ya ce ya ba da ɗaya kujerar, yanzu saura 70,000 ba ƙwaya ɗaya. Ina fata, ina maka fata, duk muna mana fata mu zama muna kan waɗannan kujerun insha Allah. To sai Annabi ya roƙi Allah kamar sun yi kaɗan, ya roƙi Allah ya ƙara masa mana, sai Allah ya ce to 70,000 sau 70,000. An ce wajen biliyan 4 da miliyan 900 da miliyan 9 wanda za su shiga aljanna bila hisabin wala iqabi. Kaga ai an more. Sha Allah muna fata muna ciki insha Allah, da ni da kai da su duka muna ciki insha Allah. To saboda haka wannan shine Ukashatu ɗin nan, kaga bai fito sosai a tarihi ba, amma yanzu da mun ji an ce Ukashatu mun san yana cikin sahabbai, duk da ba mu da cikakken tarihinsa mai yawa. Ya shigo da cikin sahabbai saboda ya zo a mashhuriyar magana a ingantacciya cewa sahabi ne. Na uku, wani sahabi ya faɗi wani ya ce wane ma sahabi ne, to wannan ya mai da shi sahabi, domin sahabi shi ya san sahabi. Misali hadisin Anas ɗan Malik da ya ce mana kun san wani sahabi da ake kira Julaibib? Ina jin duk garin nan ba mai suna Julaibib, ban sani ba mai martaba, saboda bai shahara ba. Julaibib wani sahabi ne gajere, baki mai cin zanzana. To Laraba ko ba sa son su bawa baki yasu.
Saboda ka ya nemi aure har ya gaji. Duk inda ya je sai a ga wannan ba mai kyau ba ne. Su ka san mutane ba sa duba imaninka da aƙidarka, ɗan abin da ka zo da shi. Idan ka je zance aka ga ƙatuwar jib tana numfashi, AC na fita, ka feshe ƙofar gidan da turare, sai a ce hanyar nan ta yi sa'an miji. Wallahi. Saboda karama sama da ya fito ƙanshi yake yi. Kuma ka goya bandir biyu, ka zo da shaidu guda biyu adalai, ka tura ka ce wannan na uban ne, wannan na uwan ne. To batun a bincika nasabarka a ji kai ɗan waye jikan waye ma duk ya tashi daga aiki. Sai a ce a mutumin kirki ne, ai wannan ɗan kirki ne. Saboda ka tura shaidu biyu sun ba da shaida a kanka. Bandir biyu, ɗaya na uwa ɗaya na uba. To saboda haka wannan sahabi sai ya rasa mata. To sai wata yarinya kowa na santa, ko saboda kyanta ne ko addininta. Sai uwarta ta ce wa uban, to ka je ka ce wa annabi ka bashi yan nan mana, kowa ma a huta gaba ɗaya. Saboda haka sai ya zo ya ce, ya Rasulallah, da ni da matata mun yanke shawara, muna da ya, son wanda ya samu ƙin wanda ya rasa, don haka mun baka ita. Sai annabi ya ce na gode na karɓa. Ya ce to masha Allah. Sai annabi ya ce amma ba kaina na karɓawa ba. Ya ce to kowa aka karɓa ya Rasulallah? Sai ya ce Julaibib. Sai ya shafa ƙeya ya ce Julaibib, Julaibib. Ya ce to sai na yi shawara da uwarta ya Rasulallah. Ya je ya samu uwarta ya ce to mun kai wa annabi saƙo, mun ba shi ‘yanmu, kuma annabi ya karɓa. Ta ce alhamdulillah. Ya ce amma fa ya ce ba kansa ya karɓa ba. To wa za su ji ce Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, mashahuran da aka sani. Sai ya ce wani Julaibib. Kin san Julaibib? Ta ce na san shi. Ce to shi ta ce a haɓa ina, ka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam shi muka ba, amma ba Julaibib ba. Zai koma ya faɗi saƙon, sai yar ta ji ana tattaunawa, sai ta fito ta ce baba da baba, wa kuka bayar ni, wa kuka bawa ni? Suka ce annabi. Shi kuma annabi ya ba wa, ya ba Julaibib. Ta ce to ina son Julaibib din. Ta ce domin ku zaɓin ku annabi kuka ba, shi kuma annabi ne fa ya zaɓo mun. Ta ce to na yadda da zaɓin annabi fiye da zaɓin ku. Shikenan aka ɗaura aure da Julaibib da wannan kyakkyawar yarinya, aka ɗaura Julaibib. Ana ke cewa subhana man aulaja laila fin nahari. An ce wani mummunan mutum ne sai ya auri kyakkyawan mace. Sai ya kalli fuskar ta ya ce kak, wato duk sanda na kalle ki sai in gode wa Allah, sai in ƙara samun lada. Ta ce ni kuma duk sanda na kalle ka sai na yi haƙuri, sai ni ma Allah ya ba ni lada. To sai ya ce mata to ai dama da mai haƙuri da mai godiya ai Allah duk yana son su. Ke ki ci gaba da haƙuri, ni in ci gaba da godiyar, shikenan Allah ya ba mu lada baki ɗaya. To saboda haka aka zauna zaman aure har tsawon lokaci. Lokacin da yaƙin Uhud ya tashi sai ya yi ɗamara wannan sahabin yana cikin na farko farko da suka fito suka amsa kiran Allah da manzansa. Aka je aka yi yaƙi, kun san abin da ya faru. Annabi ya fita da mutum 1000, sai munafukai suka janye 300 suka ce su ba tunda ba a karɓi shawararsu ba su ba za su yi yaƙin ba. Sai annabi ya dawo da mutum 700. Can kuma Ƙuraishawa sun taho da mutum 3,000. Ku lissafa ku ga kowane sahabi mutum nawa zai tunkara. Kusan huɗu. Duk sahabi ɗaya to akwai kafiri huɗu da zai tarar a filin daga. Saboda haka da aka zo yaƙin Uhud, annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ga yawan su yayi yawa, sai tsarawa sahabbai wani shiri, ice mutum 50 su hau kan dutse, kada su sakko ko an yi nasara ko ba a yi ba. Saboda ya ga su ma sun kasu biyu, suna son an fara yaƙi bataliya ta kewayo tunda ba su da yawa sahabbai a sa su a tsakiya. To ai musu wannan ƙofar ragon sai ya toshe. To da farko sai Allah ya ba sahabbai nasara suka kora waɗannan kafirai duk da yawan nan nasu. Sai su na saman nan suka ga to ai an riga an yi nasara ma. Sai suka sakko sun manta da wancan umarni. Sakko wasu sai sa waɗancan ƙarƙashin Khalid bin Walid suka kewayo aka sa sahabbai a tsakiya. To sai jarabawa ta zo aka yi ta kashe sahabbai, sai da mutum 70 suka yi shahada. To a cikin mutum 70 ɗin nan akwai wannan mutumin a Julaibib. Da aka tashi aka tattara duk gawawwaki gaba ɗaya na waɗanda suka yi shahada, aka lissafa kowa, sai annabi ya ce ni ban ga Julaibib ba a cikin rayayyu, kuma ban gan shi ba a cikin matattu.
Ina Julaibib? Sai sahabbai suka ga lalle sahabin nan annabi yana neman sa ma, lalle babban mutum ne. Da ku ko abota ba a yi da shi, in ya zo kuma ana hira sai a yi shiru don kai bata mutane hirar. Yau kuma ga annabi ya ce ina yake, ku nemo min Julaibib ban gan shi ba. Aka dudduba cikin rayayyu babu Julaibib, cikin gawawwaki ba gawar Julaibib. Annabi ce ku ci gaba da bincike sai kun nemo min Julaibib. Ana zagayawa bayan wani dutse sai ga gawa guda takwas, ɗaya ta Julaibib, guda bakwai ta kafirai. Shi kaɗai ya kashe mutum bakwai, sannan suka yi nasara suka kashe shi kafin ya kashe su. Sai annabi ya ce a ɗauko shi. Da aka ɗauko sai annabi ya ɗora shi akan cinyarsa ya rungume shi. Sai sahabban da suka ƙi abota da shi suka dinga hawaye. Ba su san ashe ba wai kyan fuska ake dubawa ba, imaninka da Allah da manzansa shine martabarka. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah baya duban wa yafi kyau, wa yafi tsawo, wa yafi haske, wa yafi kuɗi, wa yafi sarauta, wa yafi ilimi. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafi daraja ku a wajen Allah shine wanda yafi tsoron Allah. Annabi ya runguma wannan sahabi sai da aka gama haƙa kabarinsa, sannan annabi ya kama shi da kansa ya saka shi a cikin kabari, kuma ya ce waɗannan duk da suka rasu a gurin nan su 70, ni ne shaida su a gaban Allah ranar alkiyama. Su zo baya na su tsaya, ni zan ce wa Allah waɗannan ni shaida su ne, a wuce da su aljanna. Julaibib yana ciki. To kun ga Julaibib ai ba a san shi sosai ba, shi yasa ma ba ma sa ƴaƴanmu Julaibib. To amma sahabi ne, kun ji ma darajarsa a musulunci. To kun ga wannan sahabi ne ya gaya mana kissarsa har muka san yana cikin sahabbai. Wannan ita ce hanya ta nawa? Hanya ta uku. Hanya ta huɗu, tabi'ai su da kansu, tabi'ai waɗanda suka rayu da sahabbai, su nuna wani su ce wannan ai sahabi ne, domin mun ga sahabban suna tare da shi, yana cikin wanda ya ga annabi. Don an samu wannan shi ma sai a karɓa a matsayin sahabi ne. Hanya ta biyar, mutum ya ce ni sahabi ne idan zai yiwu, domin mutum ya tsarkake kansa, domin ka ce kai sahabi ne wata daraja ce fa. Kun san sahabbai ba wai yawan karatu ko yawan ilimi ba ne, muwafaƙa ce daga Allah ya tsiro ka a zamanin annabi kuma kai imani da annabi, shine sahabbai. So da kan aka tsiro ka a wannan zamanin, to komai karatunka, komai tilin iliminka, sunanka ɗan wannan zamanin. Eh, ba za ka taɓa zama sahabi ba. Da haka yanzu wani ya bugi ƙirji ya ce assalamu alaikum, muka ce wa alaikum salam, ya ce a ni ma sahabi ne, sai mu ce a ƙarya kake yi. Kara makalla a duba nassin da kyau. Ka san ba a cewa babba ya yi ƙarya, sai dai a ce a ƙara dubawa. Haka iyayenmu suka ce idan babba ya faɗi abu ba daidai ba, ka a ce ƙarya kake, sai a ce a karama kalla, a fa kalla. Ya ce ko ba haka ba ne, ya ce a karama kalla. To sai fahimci lalle ba hakan ba ne. To saboda haka idan ya rayu a zamanin, a lokacin kusa da lokacin, shekarunsa zai iya kawowa a ce shi sahabi ne kuma adali ne, to an ce za a iya karɓar wannan. Ƙarshen wanda ya bar duniya a cikin sahabbai shine Wasila, ana kiransa Abu Tufail, shine na ƙarshe wanda ya rasu a cikin sahabbai, ya shekara ta 100 da wani abu. Daga kansa sahabbai suka ƙare a duniya. Waɗannan sahabbai ba a san iyakarsu ba, sai dai duk ana ƙaddara da cewa fa ba su kai miliyan 1 ba, amma ba wanda ya yanke iyakarsa. Amma wanda suka faɗi adadi sun faɗi waɗanda suka fi kowanne yawa da suka bi annabi yaƙi su ne 30,000. Yaƙin ƙarshe da annabi ya je sallallahu alaihi wasallama shine yaƙin Taboka. To ya tafi da mutane 30,000, kamar yadda Ibnu Kathir ya kawo cikin Albidaya wa Nihaya. Duk da wasu malamai, kamar yadda ya zo a Bukhari a bakin abin nan wani sahabi yana cewa littafi ba zai iya rubuta adadinsu ba, amma dai ana jin ba za su wuce 30,000 ba. Sannan wanda suka yi haji ban kwana da annabi, wanda ake ga ita ce gayye da ta kowace yawa, wanda suka samu daman zuwa hajin ban kwana sun fi 200,000. Da aka malamai suke cewa kenan wanda aka bari a gida kuma sai mu kaddara su da miliyan 800, 800,000, da aka ba su wuce miliyan 1 ba gaba ɗaya. Amma waɗannan sahabbai su suka ɗosana haske duk duniyar nan ta ɗauka. Duk wanda kaga yana sallah, ko babansa yana sallah ko kakansa yana sallah, to shi kansa hasana ce daga hasanar sahabbai.
Kai ɗin nan aikin sahabi ne, ni ma aikin sahabi ne. Domin ka duba tarihi, Annabi bai taɓa zuwa Afirka ba, bai taɓa shigowa Afirka ba. Amma yassa Ruqayya, lokacin da Sayyidina Usman sun yi hijira sun zo Afirka. Domin a tarihi mun bincika kaf, babu inda Annabi ya taɓa hawa jirgin ruwa. Jirgin ruwa ba mu taɓa gani ba. Ba wai babu ba ne, amma mu ne har yanzu masu bincike akan tarihi ba mu gano inda aka ce Annabi ya hau jirgin ruwa ba. To ko ba a shigowa Afirka sai an tsallako wannan jirgin ruwa. Da haka Annabi ya je Sham, saboda Sham da Jaziratul Arab akwai hanyar ƙasa. Amma in za ka shigo nan Afirka sai ka tsallaka Bahar Maliya. To da haka bai tsallako ba, su wato suka kawo addini? Sahabbai. Kenan duk wanda yake sallah, wanda yake azumi, da sallar babanka, da ta babarka, da ta kakanka, da ta kakarka, da taka, da azuminka, da salatinka, da istighfarinka, da hailalarka, sai an rubuta a sahabbai. Saboda man dalla ala khairin falahu mislu ajr fa'ilihi, wanda ya nuna ma wani alheri to yana da kwatankwacin abin da wancan din ya aikata. To ka kaddara daga shigowar musulunci Kairawan, inda suka kafa hedikwatar farko, zuwa yau shekara kusan 1300 da wani abu, ana sallah, ana hadda Qur'ani, ana salati, ana istighfari, ana hailala, ana tasbihi, ana gina masallatai, ana gina makarantu, ana aure. Duk abubuwan nan da ake yi fa sahabbai suka koyar. Ka gaya min, wannan shine ata'an gaira majzuz, ladan da ba shi da iyaka, ba shi da ƙarshe, sahabban Annabi suke samu. To don kada lada, saboda ɗan adam yana samun lada ne ta hanya biyu: yana samun lada ta ɓangaren masoya, kuma yana samun lada ta ɓangaren maƙiya. Maƙiyanka in suka zage ka, sai Allah ya baka lada. Masoyanka in suka yi maka addu'a, sai Allah ya baka lada. To tunda Allah ya buɗe wa duk ɗan adam a duniya, kowaye shi, sai ya samu maƙiya da masoya, sai dai a ce wasu su fi wasu yawa. Amma ba yadda za ka yi karayu ba mai ƙinka. Duk kirkinka kuwa, duk abin da kake yi na alheri, sai wani ya ji baya son ka. Wannan abin ya fara daga kan Allah. Shi Allah da ya halicci mutane, subhanahu wata'ala, yana da maƙiya. Kun ga dai inda za a ce ya kamata a wa wani kirki, ya kamata a ce Allah ba shi da maƙiya. Amma Allah a ciki ya tabbatar mana a cikin mutane akwai maƙiyansa wanda ba sa son Allah, ba sa son addinin Allah, ba sa shan shari'a Allah, ba sa son manzon Allah, duk wani abu na Allah ba sa so. Faɗan ma ba sa so a faɗi wani abu da ya shafi Allah. To kun ga tunda Allah da ya halicce mu yana da maƙiya, yana da masharranta. Masharrantan Allah su ne wanda suka ce Allah yana da mata. To ina ka ɗaura auren? Eh, gidan wace ce? Wa ya ɗaura auren? Me sadakin? Haka kawai suka wa Allah mata, kuma suka ƙaƙaba wa Allah ɗa. Allah ya ta faɗa Alƙur'ani, ƙul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Amma ce wanda Allah ya yi ban haifa ba, ba haife ni ba, ya hana a ci gaba da ce masa yana da ɗa, yana da mata? Har yanzu akwai wanda aƙidar su, addinin su, har ma suna ga itikadi da cewa Allah yana da ɗa, shi zai kai su aljanna ma. To amma ka duba, Allah ya ci gaba da ci da su, da sha da su, da musu tufafi, da musu sutura, da magani, da komai. Su yi rashin lafiya su warke, su shiga ban ɗaki su yi yunƙuri, kashi ya fita, fitsari ya fita, su fito lafiya, su ci, su sha, su kwanta, su yi bacci, su buɗe bakinsu, su tashi da safe, su yi kwalliya, kuma su je su ce Allah yana da ɗa. Kuma Allah ya ce sama takadu samawatu ya tafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Bai kamata a ce Allah yana da ɗa ba. Sakamakon faɗar haka kaɗai, sama tana rugugi, ƙasa tana vibration, za ta fashe ta haɗiye mutane saboda fushin an ce Allah yana da ɗa. Amma Allah ya ce kakki fashe, ni ma na yi haƙuri. Shi yasa manzo Allah ya ce ban taɓa ganin mai haƙuri ba irin Allah. Ka zage shi, ka ƙaryata shi, kuma ya baka abinci. Ƙaryata Allah shine ya ce duk zan tashe ku in kun mutu, ne ce a'a, shi fa ba za a tashi ba. Allah ya ce na ce za a tashi, ya ce ba za a tashi ba ni kuma. Man yuhyil izama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra za'ama allazina kafaru allan yub'athu. Sun ce san ba za a tashi ba. Qul wa rabbi latub'asunna.
Ka ce na rantse muku da Allah sai an tashi. Allahu la ilaha illa huwa la yajma annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah sai ya tara ku, sai ya tashe ku gaban sa ranar alkiyama, kuma sai ya tattara ku. Amma haƙurin Allah ya isa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk halitta Allah ba mai darajarsa, duk halitta Allah ba mai girmansa, duk halitta Allah ba mai ƙasaitarsa. Kuma ya fi kowa kyau ta ɓangaren kyan sifa na halitta, ya fi kowa kyau ta ɓangaren halayensa. Duk halin annabi ba abin kushewa, duk siffar annabi ba abin kushewa. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Wa ajmalu minka lam tara qattu aynun wa afdalu minka lam talid nisa'u. Wani malami yana yaban annabi ya ce an halicce ka, an kuɓutar da kai daga dukkan aibi a halittarka da halinka, ba abin zargi, kamar an halicce ka ne yadda kake so. Ka san a ce faɗi yadda kake so a halicce ka, ai kaga sai ka zaɓo santalele komai, ka ce ka amin tumbi, ka amin tsawo da yawa, ka ai mun bulele, ka ayi ni kaza, a dode ta hanci na, ido na ya zama kaza. Kamar tambayar ka aka ka faɗi yadda kake so aka yi ka. Ice ido bai taɓa ganin wani abu mai kyau ba kamar manzan Allah. Uwa bata taɓa durƙusawa ta yi naƙuda ta haifi wani ɗa ba wanda ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka Ahmad lan yunsha wala huwa yunsha'u. Kamar annabi ba a yi ba ko ba za a yi ba. To amma yana da maƙiya, sai ka rasa mai dalili. In ka ƙi annabi, mai dalilinka? Shi ba ɓaran maka yi ba. In kyauta ne, ya fi kowa kyauta. In gaskiya ne, ya fi kowa gaskiya. In amana ne, ya fi kowa amana. To me yasa wasu ke ƙin annabi? Ha akwai wanda suka yi katun a ƙasar Denmark suka zagi annabi, a ƙasar Holland suka yi katun suka zagi annabi, kuma aka ta yaɗa shi a jaridu a ƙasashen Turai. Me annabi ya musu? Me annabi ya ɓaran musu? Me annabi ya tare musu? Ca fa yayi fa in lam tu'minu li fa atazilun. In ba za ku imani da ni ba, to kusan da dare muku, lakum dinukum waliya din. Amma saboda ƙiyayya, haka Allah yake sa mutum wani sai ya zama kawai yana ƙin mutanen kirki, tare da kirkinsu yana ƙinsu. To sahabbai su ma haka ne, akwai masoyan sahabbai, akwai maƙiyan sahabbai. Kamar yadda mun an ce sahabbai za mu ce radiyallahu anhum, to wani an ce sahabbai sai a ce alaihim la'anatullah, wani an ce sahabbai sai ya tsine musu albarka. Saboda dai lalle su ma yadda Allah yake da maƙiya, annabi yake da maƙiya, to su ma sahabbai sai da Allah ya sama musu maƙiya wanda ba sa so a faɗi sahabbai ko a faɗi martabarsu ko darajarsu ko ƙimarsu. Ƙungiya ce ita ma wacce ake bata miliyoyin kuɗi daga ƙasashe ta yaɗa zubar da martaba sahabbai. Ba a bata kuɗi don ta ce kafirai kafirai ba ne, ba a bata kuɗi don ta yaƙi masu cewa Allah uku ba ne, ba a bata kuɗi don ta yaƙi maguzanci ba, ba a bata kuɗi don ta gayyato wasu su shiga addinin musulunci ba. Aikin da aka bata da miliyoyin kuɗin da ake kashewa shine a shiga cikin musulmi a ɓata martaba sahabbai, a ce mutanen banza ne, a ta ƙirƙiro labaran ƙarya da ƙissoshin ƙarya ana juya su, wai a wayi gari mun daina ganin martaba sahabban annabi. To ranar da ka daina ganin martaba abokin annabi, wa ya rage maka a duniya? In dai har annabi bai sa'a aboki ba, in har abokin annabi bai ci albarkacin annabi ko dan annabi a bashi ba, to ban ga wanda za a bari a duniya ba. To wannan yana nan, ya kamata matasa musamman a wannan zamani masu shiga intanet da masu shiga Facebook da masu karance-karancen littattafai, ku dinga lura. Duk mutumin da kaga kun ɗauko hira da shi ya fara faɗan magana mara kyau akan annabi ko sahabbansa ko matansa, to iya gudunka iya ladanka. In ko ba haka ba, to ka kashe kanka duniya da lahira. Duk mutumin da yake ƙin Allah ko yake ƙin annabi ko yake ƙin sahabbai, to yayi asara duniya da lahira. Saboda babu wasu mutane ni da na sani mai daraja bayan annabawa kamar sahabbai. Idan abin kirki ne, to sun fi kowa yin abin kirki. Idan kuma abin tsiya suka yi, to mu mun fi su abin tsiya. Wato sun fi mu yawan ibada, sun fi mu ƙarancin laifi. Mun kuma mun fi su yawan laifi, mun fi su ƙarancin ibada. To ban ga dalilin zagin ba. In ka ce sahabi kaza yayi kaza, to yayi din, yayi sai me? Kai yayiwa? To yayi ɗaya, Faɗi kuma abin da ya yi mana na kirki, in kai mai adalci ne, in kai alƙalin kotun gaskiya ne, za ka yanke wa sahabbai hukuncin wuta ko aljanna ko fasikanci ko musulunci, to ka haɗa biyun. Ka faɗi abin da suka yi na kirki kuma ka faɗi abin da suka yi ba na kirki ba, mu auna mu ga wanne ya fi yawa. Kuma ma waye naɗa ka alƙali? Kai mai kai tukunna, mai kai wa musulunci? Babanka da babanka ma da aka ce ka bi su, ka bi su, ka ɗebo musu ruwa, ka musu hidima, wace gudunmuwa ka bayar in ban da bacci da rihi da tusa, me kake yi a rayuwarka? Ƙiyamun laili nawa kake? Ƙur'ani nawa ka haddace? Aya nawa ka haddace a cikin Alƙur'ani? A me ka ƙware? Wace gudunmuwa ka bayar ko a ƙauyenku ko a garinku? Shin a unguwarku ma an ce a faɗi mutanen kirki, mutanen unguwarku za su saka? Jana'iza nawa ka je? Salati nawa kake wa Annabi kullum? Istighfari nawa kake yi? Jana'iza na mara lafiya nawa ka je ka duba? Marayu nawa ka taimaka? Duk fa in kayi wannan fa koyi kake da sahabbai fa. Baka ma kai gurinsu ba. Kai ma kuma ka kalle ka, in kayi hakan to ka ƙara wa sahabbai lada, domin su suka kawo musuluncin ka karɓa. Wataƙila ka ce a ba ni na karɓa ba, to kakan kakanka da ya karɓo ya koya wa baban babanka, baban babanka ya koya baban babanka, baban babanka ya koya babanka, ya ko babanka ya haife ka, auro babanka ma sahabbai suka kawo auren. Dan da ba haka ba sai dai karɓe ya tare ta a titi. Amma sahabbai suka zo da aure. Tunda Qur'ani ai ba haka kawai ya taso shu ya zo ya sauka unguwa ba. Dole wasu ne suka haddace shi, suka zo suka koya shi, suka koya aiki da shi har abin ya zo kanmu, har ɗan Fodiyo ya zo ya jaddada addinin musulunci. Ga mai martaba hakimi, duk shari'ar musulunci ta gama ta kafa gidansu. Ka dubi rawaninsa, ka san wannan rawanin na shari'a ne. Wannan abubuwan guda biyu da ake nufi kitabu wa sunna kenan. Masu shari'a ne su. Duk gidan haki shi aka ce hakim. Hakim menene? Ba larabci ba? Me ma'anan hakim? Mai zartar da hukunce-hukunce da sulhu tsakanin jama'a, uban jama'a, shine hakim. Duk shari'a ce ta kafa su. To duk yanzu aikin nan su ɗan Fodiyo suka yi duk gaba ɗaya, ka zo ka ce duk gaba ɗaya ya rushe. Akan me? So da haka matasa a yi taka tsantsan. Kada mutum ya shiga ƙungiyar da take zagin sahabban Annabi. In yi haka yayi asara duniya da lahira. Babu masu daraja kamar su. Kai laifi suka wa Allah. Ni ban taɓa ganin wanda ya wa Allah laifi ba faɗi istighfarinsa ba kuma aka faɗi an masa gafara sai sahabbai. Karanta Suratul Baqara. Allah ya ce alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Lokacin da aka hana saduwa da mace da daddare ko a azumi ne, in dai azumi ya kama ba maganan zuwa wajen iyali ko an sha ruwa sai Ramadana ya wuce. To wani yana da sha'awa sai ya lallaba, ya lallaba, ya lallaba, ya je shiga ɗakin matarsa su yi abin da za su yi. Sai Allah ya ce alimallahu, Allah ya sani duk inda kuka shiga yana ganin ku. Annakum kuntum takhtanuna anfusakum, kuna ha'inta kawunanku. Sai ya ce me? Fataba alaikum wa afa ankum. Allah ya karɓi tubanku. Ba a ce mana sun yi istighfari ba, amma an ce an karɓi tubansu, an yi me? An yafe musu. To in ba sahabi ba wa zai laifi a faɗi laifin shi ba a ce ya tuba ba kuma a ce an yafe masa? Saboda darajar ya ci darajar Annabi, ya ci darajar zamanin Annabi, ya ci darajar musulunci da aikin da yawa Allah wajen yaɗa musulunci.
All across ocean and land,